Assalamu alaikum waɗanda suke mining na CPEN Network, ga yanda za ku yi connecting na wato wallet ɗinku kamar yadda suka ce a yi connecting. So ga shi nan da ka shigo cikin wato CPEN ɗinka, za ku gan shi kamar haka, wanda za ku ga wannan ba updated ba ne, za ku ga ba gurin wallet, to dole sai ka je ka yi updating sannan za ka ga wajen wato wallet ɗin. So yanda ake updating ɗin, wasu da yawa sun kasa yi, so bari mu shiga ku ga yadda ake updating ɗin a cikin Play Store. So ga shi nan mun shigo cikin Play Store, so abin da za ka yi kawai sai ka zo wajen searching ɗin nan, sai ka taɓa searching, sai ka rubuta wato CPEN Network. Ga shi nan na taɓa shi. So da yawa in mutane suka gan shi haka, za ka ga kawai iya wajen open ne. So ko ka taɓa wajen open ɗin nan, kawai sai dai ya tafi ya buɗe maka. To yanda za ka yi kawai, wato wajen kan CPEN ɗin nan gurin kenan, kawai shi za ka taɓa, ka taɓa wajen icon ɗin ko wajen rubutun. Ga shi nan na taɓa, kun ga ya kawo ni wajen updating ɗin nan. So mutane da yawa ba su gane ta haka ba. In ka zo sai kawai ka taɓa wajen update ɗin nan, ga shi nan za ka jira shi ya gama updating. In ya gama updating ka jira shi, za ka ga ya ƙara nuna maka wajen open. So ga shi nan ya gama updating, yanzu yana installing ne, kun ga ya samu open. So yanzu na riga na yi updating ɗin application ɗina na CPEN. Yanzu bari ku ga in taɓa open ɗin ya buɗe. So tun a nan za ku ga cewar ya ɗan bambanta da wancan. Za ku ga wancan da ka buɗe tsohon kawai haka zai nuna maka, wannan kuma za ku ga akwai wani ɗan background da yake fara nunawa, black background. So kun ga ya yi updating kenan tun a nan kun gani. So ga shi nan masha Allah ya buɗe, za ku ga yanzu ina da wajen wallet. Za ku ga gashi nan wannan icon ɗin na ƙarshe shine wajen wallet wanda da ba shi. So in ka taɓa shi sai ka duba sosai, za ka ga abin da suka ce, ko kuma ka tsaya dai ka karanta. Gashi nan BSC wallet address suke so, wato wannan blockchain na wato BEP20, wato BSC 20 kenan. So sai ka je ka ɗauko na MetaMask ɗinka, gashi nan ma sun rubuta ko MetaMask ko Trust Wallet ko OKX, EVM dai wallet dai. So yanzu bari mu tafi MetaMask. So idan na MetaMask za ka ɗauko, sai ka shiga cikin MetaMask ɗinka. So gashi nan ita ma kun san tana da ɗan nauyi, bari mu jira ta ƙarasa buɗewa. Yawwa, idan MetaMask ɗinka ta buɗe, sai ka je ka wato zaɓi network ɗinka na wato BSC20. Na ku ga nan Ethereum ne, so zan ɗan taɓa wajen icon ɗin nan, gashi nan BNB Smart Chain, gashi nan mainnet. So sai mutum ya zo ya zaɓe shi. In ka shigo cikin MetaMask ɗinka za ka gan shi, in ma babu shi za ka gan shi a nan. Gashi nan na yi selecting ɗinsa, kawai sai ka yo back. In ma baka gan shi ba, ga wajen adding network nan, za ka iya adding ɗinsa. So kun ga na yo back, kun ga yanzu network ɗina ya dawo yana ƙarƙashin wato BSC20. So gashi nan yanzu sai ka zo ka taɓa nan gurin wajen copy na wallet address ɗinka. Gashi nan zan taɓa wajen copy ɗin nan na kwafa, gashi nan na yi copy ɗinsa. So kawai sai in dawo baya, gashi nan na dawo inda aka ce enter BSC wallet address, gashi nan na yi pasting. So shikenan, a ƙasa za ka ga gurin da aka rubuta save address, kawai sai ka taɓa. Shikenan, yanzu gashi nan ya samun success. Shikenan, na riga na yi wato adding na wallet address ɗina a cikin CPEN network. Idan ma kana so ka canza, ga wajen remove nan, idan kuma ta yi maka shikenan sai ka yi back. So wannan dai shine a taƙaice yanda ake yin adding na wallet address a cikin CPEN. Allah ya ba mu sa'a, amin.